Littafi na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad da littafin sa dai akan Ahkamul Maulud, shi Ibn al-Qayyim wannan maganganun ya kawo, ya gwangwaje, ya magana iya fahimtar sa, yace wannan maganar ba su inganta ba. Kuma duk wanda yake sukan wannan magana, da Ibn al-Qayyim yake kafa hujja. Ba zai kawo maka malami na uku ba, da Ibn al-Qayyim yake kafa hujja akan wannan ɓangare. To shikenan, a ababi na at-taslimul jadali, mun yadda wayannan hadisai da iko ne a yadda shi Ibn al-Qayyim din ya faɗa. A ka'idar su hadisi da ifi daidai yake da hadisi mawdu'i. Malaman ilimi, ɗaliban ilimi, kuna ji na ko? Su a wajen su alhadisu da ifi daidai yake da alhadisu al-mawdu. Shi yasa ba sa amfani da hadisi da ifi kwata kwata. To tunda wannan hadisi da ifi ne, to daidai yake da hadisi mawdu'i, kawai ai watsi da shi. Matsayin su kenan. To wannan magana ita kadai ta saba wa matsayi na Imam Ahlus Sunna na farko na duniya, shine Imam Ahmad bin Hanbali. A wajen Imam Ahmad bin Hanbali yana da ka'ida da yake faɗa cewa idza rawaina fil halali wal harami shaddadna.
Alhamdulillah wa shukru lillah wama bikum min ni'matin famin Allah wama tawfiq illa billah wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka, wannan maganganu da dakta yayi, a bisa girmamawa da mutuntawa, maganganu ne wanda malamai da yawa suka tattauna a kai, musamman ɓangaren hadisi. Abin da ya jawo hankalina a kai shine maganar da ya akan cewa Ibn Qayyim shine wanda kusan ake nasabta wannan magana gare shi, kuma yake cewa babu wani. Da farko dai za mu yi takarijin hadisin ko mu ambaci waɗanda suka kawo hadisin, wasu daga ciki a cikin littattafansu. Wannan hadisi ya zo ne kusan da lafazi guda biyu, ko dai lafazin cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa an haife ni abin yi wa wato kubuno, wato shayi kenan, an haife shi da shayi, ko kuma lafazin da yake magana akan matsalin hadisin yake cewa ko kuma an yana daga cikin karamar da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi min a cewa an haife ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abin yi wa wato shayi kenan. To, wannan hadisin za mu ɗan takaitu saboda babu yarwar lokaci. Hafiz Ibn Abdulbarr ya kawo shi a cikin Al-Isti'ab, sai Ibn Adi a cikin Al-Kamil, sai kuma Baihaqi a cikin Dala'ilin Nubuwa, Abu Nu'aymin shi ma ya kawo shi a cikin Dala'ilin Nubuwa, sai kuma Ɗabarani a cikin Mu'jamul Awsat da kuma Mu'jamus Sagir. Khadibul Bagdadi shi ma haka ya kawo shi, hakanan Ibn Asakir a cikin Tariku Dimashq, hakanan Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Lisanul Mizan, hakanan Ibn Kasir a cikin Bidaya, Ibn Qayyim a cikin Zad da kuma wancan littafin. Hakanan Muhammad bin Yusuf ya kawo a cikin Subulul Hudawar Rashad, sannan kuma sai Malam Suwidi shi ma ya kawo shi a cikin Khasa'isul Kubra, Zahabi ya kawo shi a cikin Talkis, Malam Albani ya kawo shi a cikin Silsila. To wannan hadisi malamai da yawa sun yi maganganu a kai. Akwai wasu sashin malamai da suka ga hadisin ya inganta da dalilai, da kuma sashin wanda suke ganin hadisi bai inganta ba. Wasu ma suna ganin cewa ya kai mataki na maudu'i, wato ƙirƙirarren hadisi. Za mu fara da wanda su suka yi bayani akan ingancin hadisin. Malam Hakim a cikin Mustadrak ya yi bayani akan wannan hadisin kuma da ingancinsa, har ma ya ce sahihi ne. Haka nan Maƙadisi ya kawo shi, shi ma yake jingina magana zuwa ga Muhammad bin Yusuf a cikin Subulul Hudawar Rashad, ya mai hukunci da cewa hadisin ya inganta. Malam Suwidi shi ma ya ce hadisi ne ingantacce. Hakanan Malam Ƙurɗubi shi ma ya ce hadisi ne ingantacce. Waɗannan da wasu daga cikin malamai suna ganin hadisin ya inganta kuma za a iya aiki da shi a babi na abin da ya shafi falala, ba a babi da ya shafi a ibada ba. Wannan su ne suka yi magana a kai. Darajar hadisin a wajen wasu daga cikin malaman hadisi, wayancan ma dukansu malaman hadisi ne. Hafiz Ibn Abdulbarr A cikin littafinsa ya ce hadisi ne wanda yake mai rauni, hadisi ne wanda yake mai rauni, ba za ma ba mai rauni. Hakanan idan muka koma shi kuma Baihaƙi a cikin Dala'ilin Nubuwa, ya yi magana cewa wannan hadisi bai inganta ba saboda wani rawi da ake ce mai Hassan. Ya ce hadisinsa ba a karɓa, laisa bil kabul, ba za a karɓi hadisin ba. Hakanan Ibn Adi kenan, kaga magana da dakta yake yi cewa Ibn Qayyim ne ya fara yi ko kuma shi ne za a nasabta. Kaga Hafiz Ibn Abdulbarr ya yi maganar kaga kafin Ibn Qayyim ne. Hakanan Baihaqi kafin Ibn Qayyim, hakanan Ibn Adi kafin Ibn Qayyim. Kaga kenan wannan maganar ko dai dakta ya manta ne ya ce iya kamar Ibn Qayyim ne, ko kuma dai dakta ya yi bayani yadda za a ƙara fahimta. To hakanan bayansa akwai Ibn Hajar al-Asqalani, shi ma da ya kawo, ko kuma Ibn Adi ya yi tarjama akan wani rawi wanda ake ce mai Jafar bin Abdulwahid, wanda wannan munkarul hadis ya kira shi. Kuma dama wa marawa fasikun nau gafili auzu galatin fuhusha munkarin da'u. Idan aka samu hadisi munkari ko rawi munkari, yana daga cikin hadisai da ba za a yi aiki da su ba, in ji malaman hadisi. Haka Ibn Hajar al-Asqalani shi ma da ya zo ya tarjama wani rawi wanda ake ce mai Abdullahi Jafar bin Abdulwahid ɗin dai, shi ma ya yi magana a kansa kuma ya ce ya da'ul hadisa, yana ƙirƙirar hadisi. Hakanan Zahabi a cikin Talkis, inda shi Hakim yake cewa ingantaccen hadisi ne, to sai Zahabi yake cewa ai hadisin, duk da Hakim ya ce ya kai matakin tawatiri, Zahabi ya ce to ai hadisin bai kai matakin ma inganci ba, balantana kuma ai maganar cewa ya zama tawatirin hadisi. Da haka bai inganta ba, shi ma ya ce hadisi ne wanda yake ba za a karɓa ba. Ibn Kasir shi ma ya jingina wannan hadisin da rauni. Shi kuma Ibn Qayyim yakan ce Ibn al-Jauzi ya ce hadisi ne wanda yake ƙirƙirarre, wato hadisi maudu'i kenan. Sai kuma Malam Albani shi ma ya tafi akan cewa hadisi ne wanda yake maudu'i. Haithami a cikin Majma'uz Zawa'id wa Munba'ul Fawaid ya kawo hadisin kuma ya nasabta hadisin da cewa Ɗabarani ne ya rawaito a Ausat da kuma Sagir, ƙarƙashin shi ma wani rawi wanda ake ce mai Sufyan. Wannan rawun yake cewa shi kuma muttahamun ne, shi ana tuhumarsa da yin ƙarya. Wannan su ne malaman da kusan su suke ganin hadisan kaf ba su inganta ba. Wasu sun ƙi da'awar cewa hadisai ne ma na ƙarya. Babban abin da za mu fahimta, shi hadisin an yi maganganu ne guda uku. Magana ta farko cewa an haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a abin yi wa shayi, kuma suka raunata hadisin. Magana ta biyu suka ce mala'ika Jibril ko mala'ika ne yayin da ya zo a lokacin da waƙi'a ta faru ta aka tsaga ƙirji na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mai daraja, suka ce a lokacin aka yi masa wannan. Magana ta uku kuma shine kakansa shi ya sanya aka yi masa wannan. Waɗannan su ne maganganu da suka zamo sun tafi sun dunkuli a kusan waje guda ɗaya. Don haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mai girma ne kuma abin girmama ne, mai karamci ne kuma abin karamtawa ne, mai daraja ne kuma abin darajtawa ne. Ubangiji maɗaukakin sarki shi ya masa wannan ya kuma bashi. Da haka ba magana ce da za a tada jijiyoyin wuya ba. Abin da ya sa muka yi magana a kai, shi dakta yana ganin cewa kamar Ibn Qayyim, wanda kuma kaga ba Ibn Qayyim ba ne, domin shi Baihaƙi, kaga ya Baihaƙi ya zo ya yi magana wanda kaga shi an yi shi ne a ƙarni na huɗu, ko ya rasu a shekara ta 400 da wani abu ko makamancin haka. To kuma kaga sai yake cewa wannan maganar hadisin ya kawo cewa a ciki akwai wani rawi Hajjaj bin Ardata, wanda Hajjaj bin Ardata kuma shi yana da rauni a wajen malaman hadisi, kuma yana daga cikin masu yin tadlisi, ɗan ɗabaka ta huɗu ne ko ta biyar. To waɗannan shine abin da hadisan suka tattara. Su ma'abota sira suna ganin a iya yin amfani da su, amma abin da ya shafi babi na falala, ba babi na ibada ba, kamar yadda su Jalaluddin Suyuɗi a ɓangaren malaman hadisi da sauransu suka tafi akan haka. Malaman hadisin da suka raunata kuma su sun fi yawa.
Da haka babban abin da ya kamata ɗalibai su yi.